على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 9 ga watan Sha'aban, shekara ta 1442 bayan hijira Annabi alaihi salatu wasalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, shekara ta 2021 miladiya. Idan ba manta ba, mun tsaya darasi 101, hadisi na 664. Yau za mu tashi darasi na 102, hadisi na 665. Za kuma mu tashi babi na tara, babu fadlis suhuri wa ta'kidu istihbabihi wa istihbabu ta'khirihi wa ta'jil al-fitr, a cikin kitabu siyam kenan, kitab na 13, shafi na 198. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya agaza mana. Mala ya ce babu fadlis suhuri, babin da zai magana akan falalar sahur, wa ta'kid istihbabihi, da kuma ƙarfafa mustahabbancinsa shi yin sahur din, wa istihbabu ta'khirihi, da kuma ƙarfafa jinkirta shi, wa ta'jilil fitri, da kuma gaggauta buɗe baki. To wannan babin ya ƙunshi wayannan abubuwan guda uku. Hadisi na gaba ya ce an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce tasahharu, ku riƙa yin sahur, fa inna fi sahuri baraka, domin akwai albarka a cikin sahur. Abin da ake kira albarka dama a addinance shine abu ɗan ƙanƙani amma ya wadatar, shine albarka. Wani zai samu 100,000, kai ka samu ₦1,000, tasa ta ƙare, taka tana nan. Ba wai mammako ba fa, mutum yana da ikon yana son siyan abu ya ƙi siya, ba wannan nake nufi ba. Shine sai Allah ya tsare bukatun da za su cinye kuɗin. Ba sai buƙata ta zo za a yi ba, to sai Allah ya magance buƙatar, shine albarka. Shi ake kira albarka, bukatun su taƙaita. Duk kuna da mashin kai da shi, sai ku tafi, kuɗi ɗaya kuka samu a leburanci, sai nasa mashin ɗin ya cinye kuɗin duka, kai kuma naka watakila har sai ka ranta mar. To shi ake kira albarka, ba wai yawan kuɗi ba. Shi yasa suke ba da misali da yawa cewa ta inda za a gane albarka shine wato ka kalli alade da kare da akuya da tinkiya. Kare in ya tashi haihuwa sai ya haifi 13 sosai, 13. Akuya kuma aka ga mai haihuwa uku, to in za a siyarwa mai kiwo za a ga duk kuɗin ta siya yake, saboda ya san wannan ta kiwo ce, ba ko ina ake samu ba. Mai haihuwar biyu zuwa sama, ballantana mai haihuwar huɗu. A cikin dabbobi wadda kaga ta yi wannan sai ana kallanta in ta zo wucewa. Idan ka za ka gani yanzu ta zo wucewa da 'ya'yanta 11 ras, in mutum ma abocin kiwo ne sai ya kuma kallanta, sai dai in bai damu da kiwo ba, in dai ya ganta da 'ya'yan da yawa. To saboda haka wannan shine. Amma za ka ga kullum kullum ta Allah, ka je abbatuwa ka gani, ka ga yadda ake yanka awaki da tumaki da shanu, amma baka taba jin rana ɗaya an ce ma yau babu shanu ba ko babu awaki. Amma watakila inda za ka karaɗe layi 10 da yake cikin unguwarku, da wahala ka samu layi uku mai karnuka. To wannan shine misalin da malamai suke bayarwa akan abin da ya shafi albarka. Ka duba ka ga duk da akuya da tunkiya ba sa haihuwa irin yadda kare yake haihuwa, amma sun fi su yawa. Kullum ɗiba ake ana kudu da su, kullum ana kaiwa kuma cinye su ake. To wannan shine albarka. Duk abin da zaka yi, ka nemi Allah ya sa ma albarka a ciki. To dan ya sa albarka sai kaɗe ma matsaloli waɗanda za su iya zuwa su tafi da kai. To shine abin da yake magana ana. Yace shine mutum zai tashi, in ya tashi ya ci dabino ɗaya, sai ga Allah ya riƙe mashi, ba ya zama mai chemical energy a wannan 12 hours ɗin. Shine za ga baya jin yunwa.
Amma Allah ya ga dawa ba albarka abin da mutum ya sai ga mutum ya yi umma ture ni, amma kafin azahar ya galabaita. Yawwa, to shine idan Allah madaukakin sarki ya sa ma albarka shikenan. To shine fa inna fi sahuri baraka, a cikin sahur akwai albarka. Shi yasa ake so ko mutum wani zai ce wai kwarnafi yake ko yana sa maka kaza, shine aka ce ka tashi ko ruwa ka sha, ruwa da niyyar sahur, dabino guda ɗaya ɗauki ka ci da niyyar sahur, shikenan. Domin dama albarka shine abin da suke kira annama'u wa ziyada, shine wato wasu malamai kuma suka ce a sa'ada, samun farin ciki da nutsuwa shine albarka. Mutum ya nutsu a cikin abubuwan da ya sa a gaba. Sannan wasu malamai kuma suka ƙara da cewa baraka din shine Allah zai baka ikon yin ayyuka masu yawa a yinin. Sai ga kayi maimakon ka izu ɗaya, Allah ya baka dama ka izu biyar, ka taimaka wa mutum biyar, ka yi kaza, kai kaza. Shine wasu malamai sun yi wannan, sun ba da wannan ma'anar abin da ya shafi yin sahur. Idan kai Allah zai agaza ma ka taimaki mutane, sai ga yinin ya zama mai albarka, wanda watakila albarkar sahur din sai ka ga in ba dan sahur din ba sai kai kwana 5 10 ba kai wannan aikin da kai a ranar ba. To shine akwai abin da malamai suke karawa da wannan. To kaga hadisin yana nusar da mu wajabcin bin sunna annabi alaihi salatu wasalam da koyarwarsa. Sannan kuma wajibi ne a sabawa su ahlul kitab, Yahudi da nasara, domin su ba sa sahur kamar yadda muka biya a baya. Hadisi na gaba, an Zaid bin Thabit radiyallahu anhu an Anas anna Zaid bin Thabit haddathahu, lallai Zaid bin Thabit ya zantar da shi cewa annahum, lallai su tasaharu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi sahur tare da annabi alaihi salatu wasallam, thumma qamu ila sala, sannan suka miƙe dan su yin sallah. Qultu, sai nace, kan bainahuma, minti nawa ne tsakanin sahur ɗin da miƙewar da suka yi dan su yi sallah ta asuba kenan? Ƙala, sai ce qadru 50 aw 60, ya'ani aya, gwargwadon aya 50 ne ko 60, kamar yadda ya zo a ruwayar Bukhari, hadisin Anas ɗin da kai tsaye ce gwargwadon aya 50. Shine malamai suka ce aya 50 ɗin da ba doguwa ba, ba gajeriya ba, sannan karatun da ba haduru ba, ba kuma tartili ba, tausidi, mutum ya zo ya biya, sai aka ce minti 15 ne. Shine muka ba da misali kamar yadda muka biya satin da ya gabata a cikin wato ibadatun nabi sallallahu alaihi wasallam, risalar da ta yi magana akan ibadar annabi alaihi salatu wasallam. Saboda haka wannan shine aka ba da misalin cewa minti 15 ne. Idan alfijir zai bullo ƙarfe 5:30 da minti 5, to ana so ka gama sahur ɗinka ƙarfe 5:20 gaba ɗaya hashen ruwa ka gama. A wannan minti 15 ɗin abin da ake buƙata kawai, wa bil asharihum yastaghfirun, kai ta neman gafara a gurin Allah. Sallar ka'idar ka gama, karatun Qur'ani ka gama, cin abinci komai kayi, kawai abin da ake so a lokacin ba karatun Qur'ani ba komai, kawai istighfari. Haka annabi yake yi: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk, ko astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi, ko astaghfirullah alazim, ko astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wallahi idan kana yin irin wannan ma, ko ba da azumi ba, a yanzu ma sai ka samu canji a tsarin rayuwarka. Mutum zai ga buɗi nesa ba kusa ba, zai ga abubuwa, domin Allah ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilis samaa alaikum midrara. In wasu abubuwa sun dagule ma ku ka rasa yadda za ka yi, ka ɗauki wannan salon ka riƙa yi ka gani. Idan ka tashi, wanda Allah yake ba damar tashi ya gama sallolinsa duka kafin alfijir saura kwata, kawai ya zauna ya yi wutirinsa ya komai, in ma ba azumi zai ba ya gama, kawai a lokacin ba sallah zai ba, kawai ya zauna a gurin ya ta istighfari. Kuma ka yi shi bi tadabbur, a hankali, ba wai sauri. Allah ba ruwansa da irgawarka, kai kana hararo ma'anar cewa ka saba wa Allah, kai ka bi kowa tsiya. Wannan ma'anar za ka riƙa hangowa, za ka samu buɗi insha Allah a rayuwarka. Allah ya datar da mu. To sai ya ce gwargwadon aya 50 ko 60, shine muka ba da misalin ayoyi, wato minti 15. To kaga wannan shi ma yana nuni akan wajabcin koyi da annabi alaihi salatu wasalam A cikin al'amura duka. Sannan da kuma bayanin falalacin abincin sahur da kuma wato jinkirta shi, kar a ci farkon dare. Hadisi na 667, an Sahal bin Sa'adin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, la yazalu nasu bi khairin, mutane ba za su gushe wa cikin alkhairi, ma ajjalul fitr, mutukar suna gaggauta buɗe baki. Kaga can sahur a jinkirta shi, shi kuma buɗe baki ai da wuri, rana na faɗuwa. Idan mutum ɗalibin ilimi ne baya jiran ladan, domin ladan sai ya ci hani an mari a yake kira, sai ya cika cikinsa da dabino da ruwa, sannan zai ce muku Allahu akbar, Allahu akbar. To kaga idan ka san lokaci baka jiran ladan, kai ma ladanin kanka ne, domin in baya nan kai ma mai kiran sallan ne. Yawwa, in kuma mutum bai da rarrabewa to ya jira ladan, shikenan. Wanda baya tamizi to ya jira ladan. Wannan shine babi na gaba, babi na babu bayani waqti inqida'is sawm, babin da yake magana akan wato bayanin lokacin yankewar azumi, bayanin yankewar lokacin azumi, wa khurujin nahar, da kuma wato fitowar yini. An Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza aqbala al-lailu min hahuna, idan dare ya gabato daga nan, kamar hadisin ƙarshe ne na satin da ya gabata, nuni annabi yake ishara cewa idan dare ya gabato daga nan sai ya nuna wa adbaran naharu min hahuna. To ta ina misali tsakanin gabas da yamma, ta ina dare yake gabatowa? To wa adbaran naharu min hahuna, sannan yini ya ba da baya daga nan sai ya nuna wani guri, ta ina? Ta gabas. To shine ya nuna gabas da yamma, dare ya fuskanto ta yamma, sannan yini ya ba da baya ta gabas, shikenan. To sai ya ce wa garabati shamsu, rana ta faɗi. Kun ji sharaɗan ku? Rana ta faɗi, faqad aftara sa'imu, mai azumi ya karya. Abinda mata suke yi a gida, zaka zo ka tarar da ita tana ta aiki, ta kawo ma abinci ta ajiye, ta ce wallahi har yanzu ba abin da na ci. To ba abin kirki kika yi ba, azumin ki kuma ya kare tuntuni. Inda a ce al'ada za ta zo a daidai wannan gaba, ba ta ba mata azumi ba, ba ruwanta da azuminta. In dai rana ta faɗi, ko ka ci abinci ko baka ci ba, to azumi ya kare. To ba gwara ka ci ba? Sai su ce wai ba abin da muka ci, a'a, ko ruwa ne ko dabino a kai baki. Wancan ba jarumta wace, domin ba lada. Yau abin da yake daidai shine idan ta zo ta yi wannan, ka ce to Allah ya saka da alkhairi, amma a ci abinci, a riƙa cin abinci, ko ruwa ne a ɗauka a sha. Na'am, banda ai dama ai satin da ya wuce wake ba a nan ba ne muka faɗa, wanda zai zo ana buɗe baki, shi kuma da taba zai buɗe baki. Wannan mutum da ya faɗo daga sama sai ya faɗa rijiya. Eh, maimakon ya duro kawai sai ya wuce rijiya. Shine abin da mutum ya. Allah ya kiyaye. Waɗanda ake jan hankali ma cewa su haƙura su daina gaba ɗaya, domin abin da ake faɗa, wanda ya iya a awa 24, wanda ya iya awa 12 bai sha ba, to Allah ya da zai iya awa 24. Idan ku yi awa 24 zai iya sati guda, wanda ya yi sati ku zai iya shekara bai sha ba. To ashe abu ne na sa kai. Allah ya datar da mu. To ka gani, wato mai azumi ya riga ya karya, shikenan kawai. Domin ayar da muke ba da misali da ita shine wa kulu washrabu, wanda muka biya satin da ya wuce, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Hadisi na 669, an ibn abi Aufa qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi safarin. Yace mun kasance tare da Annabi alaihi salatu wasalam a wata tafiya. Fa qala li rajulin, sai ya ce wani mutum, inzil, sai ya ce sauka, fajdah li, ka haɗa mun kayan abinci. An gane ku? Shine a haɗa gari da ruwa, shine wato ai akhlidis sawiqa bil ma. An fahimta? Shine ma'anar fajdahli. Aljadahu huwa al-khaladu, bi ma'ana wato takudawa, ya sauka ya haɗa wani abun shan ruwa kowanne iri ne.
Shine a ma'anarsa a larabci. Ko kuma dabino da ruwa, a nono da ruwa kai, allabanu bilma shine wato al-ijdah. Duk ana ba da wannan ma'anar. Ko kuma dai kawai haɗa wani abu ko mai wanda za a kai ciki. To sai ya ce fanazala, sai ya sauka, fajadaha lahu, sai ya haɗa maka kayan shan ruwa, fashariba, annabi ya sha. Thumma rama bi yadihi hahuna. Na tsallake wani abu. Qala ya rasulullah, to gashi nan na gani. Sai sahabin Ibnu Abi Aufa ya ce ya ma'aikin Allah, a shamsu, ga rana muna gani, wato hasken rana. Kala sai annabi ya ce in zil fajida hali, nace ma sauka ka hada mana kayan shan ruwa. Fa nazala fajada lahu, ya sauka ya hada musu, ya hada maka kayan shan ruwa, fa shariba, annabi ya sha. Thumma rama bi yadihi hahuna, sannan sai annabi alaihi salatu wasalam rama bi yadihi hahuna, shine yayi nuni da hannunsa can, shine rama bi yadihi hahuna, ya jefa hannunsa wani guri, wato ɓangaren da rana take sauka kenan, take faɗuwa. Sun makala, sannan ya ce idza ra'aytumul laila aqbala min hahuna, ya ce idan kuka ga dare ya fuskanto daga nan, faqad afdara as-sa'imu. To bari in gaya ma abin da nake so in gaya ma, wato min jihati daga gabas kenan, in kaga dare ya to daga gabas, sai ya ce to mai azumi ya karya azumin sa kawai. Da zarar ka ga wannan mai azumi ya karya azuminsa, ko ya ci ko wato ko ya ci ya sha ko bai ci bai sha ba, azumi ya karye. Wannan hadisin ka ƙarin bayani yake akan na baya. Saboda haka akwai lokacin da za ga gari ya yi haske kuma rana ta faɗi. To wannan baya nuna cewa rana wato azumi yana dole sai gari ya yi duhu, ba haka yake nuna ba. Shi sa an baka da wannan ilimin kawai riƙa sauraron falaki kawai da gidajen rediyo, ai suna faɗa a gaya ma cewa Allah ya da lokaci kaza za a yi kaza, kawai ka riƙe wannan ya ishe ka, shikenan. In dai ka samu amintacce, ba wanda suke yi da ka ba, amintattun masu faɗa, dan za a ga wasu da ka suke yi, baka da matsala. In wannan lokacin yayi ko a tafa kuke zaka ci sha ruwanka kawai yayi. Hadisi na gaba, hadisi ko kuma babi na gaba kenan.
Akramakallahu, wannan akwai karkatattun aƙidu guda biyu wanda suka saba ma wannan hadisan, kuma sukan ɗan yi ƙoƙari su ja matasa a kai, musamman a makarantu.
Amin ma aka. To. Na'am. A kansu, eh. Na'am.
Aƙidun Shi'a da na Ƙur'ani.
Haka.
Su ba sa shan ruwa sai duhu ya yi.
Sai ƙarfe 9.
Musamman wasu sukan sha, kamar Shi'a sukan sha wajen 7, kamar in an yi sallah, an fito daga sallah kamar da minti 5 magariba haka, su sukan sha.
Eh.
Amma Ƙur'ani ne sai duhu ya yi sosai.
Sun matin musu yama ilal laili, ai shine dalilin su.
Yawanci su kuma ɗan Shi'a ya ɓoye, za ka iya gane shi ta wurin shan ruwa.
Haka. Gaskiya ne.
So sukan ƙoƙari su ja matasa kan su nuna masa a ai wai dare bai riga ya duhu.
Satin da ya wuce ina ji a Hausawa ne, a na nan magan dumin biya ko? A Hausawa mun zo wannan gabar, sun matin musu yama ilal laili, muka ce a aƙidar Shi'a su abin da suka ce duk wanda rana ta faɗi ya sha ruwa azuminsa ya kare. Me dalilin ku? Suka ce Allah ya ce atimmu siyama ila layli, ku cika daren ku zuwa dare, saboda haka sai dare yayi. An fahimta da kyau ku? Yauwa, sai dare yayi, wasu sai 9 kamar yadda ya faɗa ƴan Qur'aniyun din. Su kuma ƴan Shi'a sai dare yayi kawai an daina ganin haske kowanne iri, kamar yanzu wasu kamar yadda ya faɗa wanda yake taƙiya ta gaske ya ƙware sosai a harkar shi'ancin za ga baya shan ruwa. In kun daɗe da mutum a wannan harkar za ka iya fahimtarsa, inda mutum yana ɗan bibiyarsa akwai abubuwan da ake ganewa baya shan ruwa. To kaga ashe matanmu na gida ma da suke yin wannan suna ɗauka aƙidin shi'anci amma ba su sani ba, su ba da gayya suke yi ba, da niyyar kawai tsabar bin Allah ne, amma da rashin sani. To an gaya musu cewa wannan aƙidu ne irin na shi'anci, za su kauce musu. Abin da yake daidai da zarar rana ta faɗi, domin ka saba wa Yahudu da Nasara da sauran Yahudawan, wayannan Qur'aniyun da Shi'a, domin su ma Yahudawa ne masu rigan musulunci. Saboda haka domin ka saba musu sai kai sauri ka sha ruwa. To kaga yanzu shi Ibnu Abi Aufa yana ga Annabi alaihi salatu wasalam, ya Rasulullah ga haske, ya ce je ka hada mana kayan shan ruwa.
Saboda me? Saboda rana ta faɗi kawai. Shikenan. Saboda haka yana da kyau a kiyaye wannan sunnar. A kiyaye ta. Sahabbai da zarar rana ta faɗi gaggautawa ake a sha ruwa. Sahur shi ake jinkirtawa. Wannan shine. Saboda haka wannan faɗakarwa tana da fa'ida sosai da sosai.
Assalamu alaikum, aka mawa kallon.
Amin ma haka.
Akwai mutanen kuma da za ga su ba ɗan wa'annan aƙidar ba.
Haka.
Amma za ga sun yi fixing time kamar azhar da kamar la'asar da magariba sai 7 ta yi dole za ga suke yin sallah, kuma ko da azumi suke sai wannan lokacin yayi suke shan ruwa. To su kuma wannan wani irin kira za ga na ɗaya dai ba in shi'a ba ne, su kan irin kamar ƴan gargajiya haka za ga akwai suna da irin wannan abubuwan, ya dace a jawo hankali kan irin.
Haka. Haka. Wato kamar yadda ka faɗa shine babban maganin abin shine jan hankalinsu gaskiya. Don wannan wato yahsabuna ne annahum yuhsinuna sun'a. Su wato a tsammanin su wani abin kirki suke yi, wani gani yake daɗewar bai sha ba kamar ƙarfin imaninsa ne ya sa haka. Wanda kuskure ne. Irin magance irin wayannan abubuwan mutukar ba shi an cin ba ne shine faɗakarwa. Ai watakila daga wannan faɗar akwai wanda da ɗabi'arsa ce yanzu sai ya daina. Gaskiya abin da yake shi sa wani malamin mu Dr. Abdulkadir Ismail ai abin da yake faɗa cewa ba matsalar da take warkar da al'umma babu kowace iri fiye da karantarwa. Eh, ita ce uwa uba, karantarwa ita ce duk wani abu da kake ji ya shiga ya makalkale mutane yana damun su, to in Allah idan ana karantarwa za a kauda shi. Shi sa harkar da'awa ita ce uwa uba, wanda aka fahimci suna da irin wannan matsalolin kamata a karantar a gurin. Karantarwa ita ce uwa uba, ta hanyar faɗakarwa ta nan za a tafi da wannan aƙidin. Wannan shine. Na'am.
Kamar maganan koren da ya faɗa, in ban kuskure na, akwai wasu mutane a can wurin ko da yaushe a cikin fararen kaya za ka gansu. Kuma su suna kallon mu cewa mu ba musulmai ba.
Fararen kaya?
Eh, kuma sun mutu kamar yadda ake hakan rijiya haka za a haka rijiya ana tura su.
A ina suke wayannan?
A nan wajejen koren. Na manta sunan da ake ce musu.
Wajejen
Abu kamar Abuja suke nan Kano nan Jigawa
tsakanin Kano da Jigawa?
Da fatan ba su kake nufi.
Ba masallaci a wajen.
Wane mutum?
Amma kullum da safe za su fito su karatu Alƙur'ani. Fararen kaya ne shi ne kayan su.
A'a, to, na'am?
Ba za su aure mana da 'ya'yansu.
A wajen ruwa ne, wajen ruwa ne. A wajen ruwa ne suke.
Wajen Roni?
Eh, wajen ruwa ne suke.
Eh,
To,
Ba ma suna ba. Sunan su ne
ba maguzawa ba ne?
Suna karatu suna komai.
Ba a hawa doki a garin. To yauwa, kaga wayannan wasu aƙidu ne da suna musamman.
ba za su ba mu 'ya'yansu ba amma su za su iya su aure namu.
Idan suka aura cewa suke an ceto ta daga kafirci.
Eh,
Eh, shine abin da ya ce ai, ba za su ba mu ƴaƴansu ba amma su za su zo su aura saboda sun ceto ta da kafirci.
eh,
To wannan ni zan ɗan yi bincike a kansu, ban san su ba gaskiya.
Ce inda aka ce wa aqimu salata sai suka ce a cewa aka a daina sallah, ba cewa aka a tsaye da ita ba, sai a daina.
Eh.
Da haka ba sa yi.
Allahu akbar.
Mun shiga wurin lokacin da muke ta wasu maguzawa.
To,
Suna da yawa.
wallahi ban taɓa ji ba.
Suna nan a wurin.
Idan ka hau ka bi hanyar Kore wajen Batta in ka je sai ka ɗauki sai ka kan hanya.
Eh, gaskiya ne. To, Allah ya sauke. Allah ya datar da mu. Babu nahi anil wisali fi sawm. Babun da yake wato hani dangane da abin da ya shafi babun da yake magana akan abin da ya shafi wato alwisal shine sadarwa. An gane ku? Sadarwa da azumi shine tazarci. Abin da yake hani akan tazarci cikin azumi. Ana Abdullahi bin Umar kala na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil wisali. Annabi yayi hani dangane da abin da ya shafi tazarci na azumi. Qalu innaka tuwasilu. Sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, to kuma ai kai kana yin tazarci. Kala sai ce inni lastu minkum, ni ba irin ku ba ne, ba daga irin ɗabi'a ku nake ba. Inni ud'amu wa usqa, ni ana ciyar da ni kuma ana shayar da ni. Inni lastu minkum. Eh? Ban ji ba? Okay, to naku ne daidai gaskiya.
Inni lastu mithlakum, ni ba irin ku ba ne. Mithlakum ko? Yace ni ba kwatankwacin ku ba ne. Sai ya ce inni ud'amu wa usqa, domin ni ana ciyar da ni kuma ana shayar da ni. Wane mutum? Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil wisali fi sawm. Annabi yayi hani dangane da yin tazarce wajen azumi. Fa qala lahu rajulun minal muslimin, sai wani mutum daga cikin musulmai ya ce innaka tuwasilu ya Rasulullah, ai kai kana sadarwa ya ma'aikin Allah. Qala sai ya ce wa ayyukum minni misli, wane ne a cikin ku yake irina? Inni abitu yud'imuni rabbi wa yasqin, domin ni ina kwanciya, ina Ubangiji na yana ciyar da ni kuma yana shayar da ni. Falamma abau an yantahu anil wisal, yayin da suka toge daga bari kin yin tazarci, wa salabihim yawman, wata rana sai annabi ya musu tazarci din, ya ce to ku biyo ni din, tunda dai azumin kuke so ayi ku biyo ni yini ɗaya. Thumma yawman, sannan aka shiga na biyu. Thumma ra'aul hilala, ana haka sai aka ga jaririn watan sallah karama. Fa qala sai ya ce law ta'akhkhara lazittukum, ya ce wallahi da watan ya ƙara mai 30 ne, ya ce da wucewa zan da ku. Sai mali ya ce kattankili lahum, kai ka ce wani narko, wato wani horarwa annabi alaihi salatu wasalam yake musu, hina abau an yantahu, lokacin da suka ƙi hannuwa, ya ce to bara mu wuce dan kowa ya ɗanɗana kuɗarsa, tunda ya ce ni ba kwatankwacin ku ba ne, kun ƙi yadda, to bara mu wuce. Wannan hadisin kenan. Kaga kuma saboda yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, ko kuma wa ma ja'ala alaykum fid dini min harajin. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wal wisala marratayn. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce na hane ku da yin tazarci, na hane ku da yin tazarci, sai da ya faɗa ka sau biyu. Ƙila sai sahabbai suka ce innaka tuwasil, ya ma'aikin Allah kai kana zarcewa. Kala ya ce inni abitu, ni ina kwanciya ne, yud'imuni rabbi wa yasqin, Ubangiji na yana ciyar da ni ya shayar da ni. Sai ya ce faklafu min al'amali ma tudiqun, saboda haka ku ɗauka ku ɗora wa kanku irin aikin abin da za ku iya. Duk aikin da za ku iya shi za ku yi, wanda ba za ku iya ba ku haƙura. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hadisi na 673, an Anas radiyallahu anhu qala wasala an-nabi sallallahu alaihi wasallam akhir ash-shahri. Wata rana annabi alaihi salatu wasalam yayi wisali, yayi tazarci a ƙarshen azumi. Kaga irin wancan hadisin ne, ƙarshen wata. Wa wasala unasun minan nas, sai wasu mutane daga cikin sahabbai su ma suka yi tazarci din. Fa balagan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya samu labari. Fa qala, sai ya ce law mudda biya shahru lawasaltu wisalan yad'u almuta'ammiquna ta'ammuquhum. Yace da watan ya wuce, ya ce da na wuce ni ma na wuce da masu zurfafawa, su ne almuta'ammiqun, masu zurfafawa, in ga ƙarshen zurfafawarsu. Inni lastu mithlakum, ya ce ni ba kwatankwacin ku ba ne. Inni wato uzallu yud'imuni rabbi wa yasqin, ina kasancewa Ubangiji na yana ciyar da ni kuma yana shayar da ni. Kaga ƙarin bayani ne akan wancan hadisin. Hadisi na 674, ana Aisha radiyallahu anha qalat naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anil Wisal. Na Aisha Allah ya kara mata yadda tace annabi yayi hani a usayin tazarce, rahmatan lahum, dam rahama, dan jin kai ga bayi. Faqalu, wato sai sahabbai suka ce innaka tuwasil ya Rasulullah, kai kana yin tazarce. Kala sai ya ce inni lastu ka hay'atikum, ya ce ai ɗabi'ata da hay'ata kwatankwaci na ba irin naku ba ne. Inni yud'imuni rabbi wa yasqin, domin Ubangiji na yana ciyar da ni kuma yana shayar da ni. To kun ji wannan hadisan duk sun yi hani akan me? Tazarce a azumi. Shi yasa aka ce mutum ya tashi ya sha ko ruwa ne ko dabino, ko da yayi buɗe baki. Babu bayani annal qiblata fi sawmi laysat muharramatun ala man lam wato man lam taharraka shahwatahu. Babun da yake bayani akan cewa annal qubla, lallai sumbata fi sawmi a azumi, laysat muharrama, ba haramun ba ne, alaman taharraka shahwatahu, ga wanda sha'awarsa ta motsa, ba haramun ba ne ga mai azumi. Ana Aisha radiyallahu anha qalat alaman lam taharraka sha'awan, Akan wanda sha'awarsa bata motsa ba kenan. An gane ko? Yawwa, kagan sha'awa ta motsa za a wuce gona da iri kenan. Yawwa, shine daidai kam. Ana Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda tace, in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, in wato mukhaffafa min athqila ce, bi ma'ana kana annabi alaihi salatu wasalam ya kasance la yuqabbilu ba'd azwajihi, yana sumbatar wasu daga cikin matansa, wa huwa sa'imun, alhali yana azumi. Thumma dhahikat, sannan sai ta yi dariya. Tana so ta nuna muku to ba fa kowa ne zai iya ba, sai ta yi dariya. Kaga wannan hadisin ka lura yana nuna mana cewa ya halatta cewa mutum ya iya sumbata iyalinsa alhali yana azumi, domin annabi alaihi salatu wasalam yayi wato yayi haka. Sai dai malamai suka ce wato in ka shi ala nafsihi alwuqu'u fi ma harrama Allahu alaihi li kauni sari'u shahwa, idan mutum yana jin tsoron fadawa cikin abin da Allah ya haramta saboda ya san shi mai wato yawan sha'awa ne, idan ya san da wannan to makaruhi ne ya haka. Amma idan da zai je ya sumbaci iyalinsa sai ya maniyi, maniyi ya fita daga gare shi, me hukuncinsa? Ramuwa. Lazimahul imsaku wal qada. Ramuwa zai, amma wata irin ramuwa? Ta kafara? Yawwa, ba ta kafara ba ko? Domin ta kafara ce kun san ka'idodinta ita, kamar yadda muka biya a ibadatun nabi sallallahu alaihi wasallam, sharaɗai ne guda uku zuwa huɗu idan ta kafara ce. An gane ko? Haka jumhuru ahlul ilmi suka faɗa. To amma idan maziyi ne ya fita ba maniyi ba fa, na'am, azumin sa yana nan. To shine zancin da yafi kowanne inganci. Ka karanta Sahihu Fiqh Sunna zaka ga wannan cewa maziyi in ya fita baya karya azumi, shi maziyi. Amma maniyi sai an rama. Sai dai sabanin saduwa da iyali fa, ba saduwa da iyali, saduwa da iyali wannan sai an yi kafara. Wannan shi muke magana. Maziyi wato rage, malamai ta suka rage ladan azumi yake, amma baya karya azumi. Wanda zai zo kawai ba shi da aiki sai kalle kalle ta maziyi, to wannan ladan yake ta zagwanyewa, shi yake zagwanyewa, amma azuminsa yayi. Amma idan yayi maniyi sai ya biya azumi, kuma zai kame bakinsa har ba ci gaba zai da cin abinci ba har sai an rana ta faɗi, sannan sai ya biya bayan sallah, kuma ya ta istighfari. Wannan shine bambanci, an gane ko? Amma azumi bai kare ba. Hadisi na gaba na Aisha radiyallahu anha qalat kana annabi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu, annabi ya kasance yana sumbata, wa yubashiru, sannan yayi wato mubashara, ya rungumi iyalinsa, wa huwa sa'imun, alhali yana azumi. Wa kana amlakukum li irbihi, wane mutum? Sai ta ce amma fa ku saurara ku ji, annabi alaihi salatu wasalam ya fi ku mallakar kansa, ko kuma li irbi, wasu suka ce bukatarsa, yana iya kontrolin sha'awarsa, shine kana aglabukum li hawahu wa hajatihi. Wasu malamai suka ce kuma a'a, amlakukum li irbihi ay amlakukum li farjihi, shine dai duk ma'ana ɗaya ce, kowace ma'ana tana ƙarfafa ƴar uwarta. Saboda haka annabi idan ka san kanka babu komai. An fahimta da kyau ko? Wannan shine wanda ya san shi sa malamai suke karhanta yin azumi dabdabi, aure dabda azumi, idan ya rage kwana 3 ko 4 ko sati ɗaya, in san samu ne daga zama daga sati 2 zuwa sama, sati 2 zuwa sama a yi aure. Amma sati ɗaya, akwai wani malamin mu da na sani, shi ka kai ma invitation sati ɗaya ne ba zai zo ba, kuma zai taima faɗa. Sati ɗaya da azumi a yi aure, a'a, in san samu ne sati 2 zuwa sama to sai a yi. In ma san samu ne kaga sati 3 4, ko a ce honeymoon shahrul asl, shikenan. Ba ce aka yi haramun ba ne, ana gaya ma domin wanda ya zo sabon yankan rake da sabuwar yankan rake, shikenan sai a ta ta'adi. Shine abin da ake gudu. Kun fahimta da kyau ko? Yawwa, sai mutum ya ta neman fatawa bayan ya riga ya je abin da zai kuma ya nemi fatawa. To shine babu sai hati saumi man dala alaihi alfajr wa huwa junub. Wannan da yawa matasa masu kwana a soro Suna yawan tambayoyi akan irin wannan. Mutum ya wayi gari da janaba a jikinsa, alhali kuma azumi ake. Ya wayi gari alfijir ya bullo da janaba a jikinsa, sai wasu su kasa gane hukuncin haka. To shine ya ce ingancin azumin wanda alfijir ya bullo alhali da janaba a jikinsa. Ana Aisha wa Ummi Salama, an karbo daga Nana Aisha da Ummu Salama, ana Abi Bakr bin Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham anna abahu Abdurrahman akhbara Marwana, lalle mahaifinsa Abdurrahman ya zantar da Marwan ibn al-Hakam anna Aisha wa Ummi Salama akhbaratahu, cewa da Nana Aisha da Ummu Salama sun zantar da shi cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yudriku al-fajr, annabi alaihi salatu wasallam al-fajr yana riskarsa, wa huwa junubun, kuma da janaba a tare da shi, min ahli, daga iyalinsa, thumma yaktasilu, sannan yayi wanka, wa yasumu, ya tashi da azumin sa kuma. Faqala Marwan li Abdurrahman bin al-Harith, sai Marwan ya ce wa Abdurrahman ibn al-Harith, uqsimu billah, ina rantsuwa da Allah, la tuqarri anna biha Aba Huraira. Wane mutum? Na rantse da Allah, wannan matsalar da kake gaya mun sai ka je ka kwankwasa Abu Huraira ita. Abin nufi sai ka je ka gaya Abu Huraira ita, domin shi yana ba da fatawar sabanin haka. In ka wayi gari da janaba to ba za ka ɗau azumi ba. Ai za ku iya tuna hadisin da ma ya gano Annabi alaihi salatu wasalam ya ce fan khanastu minhu, saboda yana ganin shi mutum yana da janaba yana cikin najasa ko? Hadisin Bukhari, malam mai Umdatul Ahkam ya kawo shi. Annabi ya kira shi ya ce ya na ga kana guduwa, ya ce ai bani da tsarki ne a lokacin. Sai ya ce innal mu'mina la yunjus, mu'mini baya najasuwa. An gane? Dan shi a lokacin in yana da janaba ko gaisa da mutane baya, in ka miƙo hannu ba zai gaisa da kai ba. An gane ko? Yawwa. To saboda haka shine sai ya ce kuma kaga ai wata alama ce kana nuna mutane cewa kana wani yanayi, amma ka gaisa da mutane ko waye san ma me kake ciki? Ba wanda ya sani, ba tonan siriri ko. To sai ya ce, wato sai ya ce ka je ka ga lallai sai ka kwankwashi kan Abu Huraira. Wa Marwan yawma idhin ala Madina, a lokacin Marwan yana jagorancin Madina. Faqala Abu Bakr, sai Abubakar ya ce fakariha zalika Abdurrahman, sai Abdurrahman yake kyamar haka. Thumma qaddara lana an natami'a bi Dhul Hulaifa, sai Allah ya kaddara mana mu haɗu a can wajen miƙatin nan na Madina da ake kira Dhul Hulaifa. Wa kanat li Abi Hurairah hunalika ardun, a lokacin Abu Hurairah yana da gona a gurin, an zo gurin. Fa qala Abdurrahman li Abi Hurairah, sai Abdurrahman ya ce Abu Hurairah inni zakirun laka amran, ya ce zan tuna ma wani al'amari, zan ambata ma wani al'amari, walaula Marwana aksama alayya fihi, ya ce na rantse da Allah ba dan Marwana yayi rantsuwa a kaina akan al'amarin ba, lam azkuruhu laka, wa ni ma ba zan gaya ma ba. Ba dan shi wato Marwana rantsuwa ya ce na rantse da Allah sai ka gaya Abu Hurairah wannan kalmar. To kaga ibrarul qasami kenan ko? Idan wani ya ce na rantse da Allah sai ka zo gidana ka ci abinci, sai ka je ka amsa gayyata saboda rantsuwar da an fahimta. Shine ibrarul qasami, yana nan a cikin abubuwan da ake so musulmi yayi wa dan uwansa. Fa zakara qaula Aisha wa Ummi Salama, kawai sai ambato faɗin Nana Aisha da Ummu Salama cewa sun ce annabi na waye gari da janaba a jikinsa kuma ya ɗau azumi. Fa qala, sai ya ce kazalika haddathani al-Fadl ibn Abbas, ya ce haka ma Fadl ibn Abbas ya zantar da ni, wa huwa alamu, kuma shine mafi sani. Shikenan Abu Hurairah ya sako, haka ake yi dama. Idan ka ji kana kan wani abu na wata fatawa, wannan shi ake kira saɓani. Kun fahimta? Ba mutum ya kawo molanka kawai, kawai yayi ta moriyarsa ko gaba gadiyarsa, kawai ya tafi akan wani abu, ba wannan ake nufi ba. Kun fahimta da kyau ko? Yawwa, wannan shine shi yasa kamar yadda muka faɗa, ikhtilafu tanawwu ko a cikin sahabbai akwai shi, ba komai wannan. Mutum ya fahimci wani abu ana nan ana nan karatu ya sa ya matsa guri kaza sai ya sauka daga kan wannan fatawar, wannan babu laifi. Amma mutum da ka da iya kwakwalwarsa ta moranci kawai zai yi, to wannan bai halatta addini ba. Ya zamto ba ka da magabaci akan wani abu, wannan bai halatta ba. An fahimta? Domin ba sahabi ba ne kai da za a ce fahimtowa kai daga gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Wayannan magabatan su ake so su baka fahimta ka bibiya. An gane ko? Ummu Salama da Nana Aisha ko mun ji tarjama su a baya. Babu taglizi tahrimil jima' fi nahari Ramadan.
Babin da yake magana akan kaurarawa da kausasa harshe dangane da haramta yin jima'i wato a Ramadana da rana, a yinin Ramadana, ala sa'imi, ga mai azumi, wa wujubil kaffaratil kubra fihi. Kun ji ko? Yace da wajabcin yin kafara babba akan wanda ya fada wannan yanayi, wa annaha tajibu alal musir wal mu'sir, kuma cewa kafarar wajibi ne ga mai kuɗi da talaka, ba wani zancen kaza kaza, kowa sai yayi. Wa tathbutu fi zimmati mu'sir hatta yastadi, sannan tana tabbatuwa akan wato alkawari ne ga wanda yake cikin kunci har sai ya samu iko, tana nan alazamta akan sa kafara, ba wai za a ce shikenan je ka an yafe ma ba, har sai ya samu dama. Ana Abi Hurairah radiyallahu an, hadisi na 678 kenan. Allah ya kara masa yadda, kala ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo gurin Annabi alaihi salatu wasallam, fa kala ya ce innal akhira waqa'a ala imra'atihi fi Ramadan, lallai wani akhara waqa'a, wani ya afkawa iyalinsa a cikin Ramadana. Fa kala, ko kuma wasu suka ce akhira a ƙarshen yini kafin rana ta faɗi, wato ya afkawa iyalinsa wato a yinin Ramadana, ya rage awa ɗaya ko biyu ko abin da ya kama da wannan. Faƙala sai ce a tajidu ma tuharriru raqaba. Kun ga ya zo da hanyoyi da yawa ko shi wannan hadisin hanyoyi da yawa, shine kwanaki a misali muka haɗa hanyoyin muka ba da misali da shi akan kyautar Annabi alaihi salatu wasalam. Sai Annabi ya ce a tajidu ma tuharriru raqaba. Kun ji abin da ya fara faɗa na farko, ya ce kana da abin da zaka yanta wuyaye? Qala la. Sai wannan sahabin ya ce a'a. Qala sai ya ce fatastadi wa anta suma shahrayn mutatabi'in, to kana da ikon yin azumi wata biyu a jere? Qala la, ya ce a'a. Qala sai ya ce afatajidu ma tud'imu bihi 60 miskinan, to kana da ikon, kana da zaka samu abin da zaka ciyar da miskinai guda 60? Qala la, ya ce a'a. Qala sai ya ce fa utiyan nabi sallallahu alaihi wasallam bi araqin fihi tamrun. Ana haka, an gane ko, sai gashi an zo wa Annabi alaihi salatu wasalam bi araqin, da kwando, fihi tamrun, da dabino a ciki. Mala ya ce wa huwa zabilu, sai ya ce ai wani mazubi ne, wi'a'un yuhmalu fihi kal quffa, shine dai kwando, wannan kwatance ake ba buhu ko kwando, wani ma'auni ne wanda ake auna kwano kaza a ciki. Na eh kyauta aka kawo gurin Annabi alaihi salatu wasalam. Kala sai Annabi ya ce adimin hadha anka, wannan ɗauki ka je ka ciyar gabarin laifin da kai, anka shine gabarin ka akan zunubin da kai, je ka ciyar da 60, wato miskinai 60. Kala sai ya ce ala ahwaja minna, ya ce za mu ba wanda ya fi mu buƙata ne? Sai ya ce ma baina labatai ha ahlu baitin ahwaju minna. Sai ya ce to na rantse da Allah, duk unguwan nan, wannan lokon da ka gani da wannan kwarin, ba wanda suka fi mu talauci. Kala sai Annabi ya ce fa adimu ahlak, je ka ba wato iyalan naka. Ai kaga a ɗaya ruwa ya ce waye da ya zo ya ce je ya yi yanta wuya, ya ce ai kaga wannan wuyan ya Rasulallah, ba wani wuya da nake da shi wanda wannan. An ce mutum ne mai barkwanci. Sai ya ce to ka je ka yi azumi 60. Ya ce to a yini ɗaya na kasa, wallanta na kwana 60. Ya ce a yini ɗaya ba na samu wannan matsalar. Sai ya ce to ka je ka ciyar da miskinai. Ya ce to wallahi duk unguwarmu ba talaka kamar ni, na fi kowa talauci. Sai Annabi ya yi dariya, ya ce to je ka ciyar da iyalin naka. Haka ɗaya sauran wata ruwaya ta nuna. To kaga fa adimu ahlak, ka ciyar da shi ga iyalanka. Shine malamai suka ce shin wannan waqi'atu ainin ce la umuma laha, ko kowa yanzu idan ya zo haka za a yi mar? Na'am, waqi'atu ainin ce la shi kadai wannan sabon ta shafa, ko kuwa har yanzu idan matsalar ta taso wanda ya fada kan iyalinsa da rana irin wannan fatawar haka za ka yi mar? Na'am, eh, irin na wancan bawan Allah ne. To shi ma sai a bibiye shi a haka, ya danganta da mai fatawar da yake nan, ko limamin da aka zo yi wa fatawa ya danganta da shi. Idan aka zo shi zai kalli yanayinsa. Amma akwai malaman da suka ce waqi'atu ainin ce la umuma laha, shi kadai ta shafa. Shi yanzu idan ya zo, sannan idan yanzu aka zo mutum ya fada ya afka iyalinsa, yana da damar idan ya zo ya kalli wa'annan kawai shikenan kawai ya azumi 60, Ko ka sai ya kasa ‘yanta wuyayi sannan zai koma magana azumi sannan ya dawo magana ciyarwa, ko yana da zaɓi kawai? Eh, wanda zai gaya marga abin da zai abin da Dakta ya ce san samu ne dama ya samu malami ya bashi fatawa. To idan bai samu malami bai, yana jin an karanta, ya samu wannan matsalar, misali cewa shi ya karanta Bukari yanzu ya fada cikin wannan matsalar. Kun san sau da yawa shi karatu wani lokacin ko ka karanta an matsala bata faɗo ma ba ko an taɓa yi ma fatawa akai, in abin ya zo sai ka ruɗe. Kamar aikin hajji ne da umara, za ga ka sauke Bukari, ka yi kutubu sita, amma ka tashi zuwa aikin hajji, Allah yadda sai ka kuma neman ƙarin bayani. An fahimta da kyau ko? To saboda haka idan matsalar ta zo yanzu, tambaya shine yana da zaɓi ko kawai yi zai?
Jerawa zai.
Na ɗauko na farko zai, in ya kasa ya na biyu, sannan ya kasa ya na uku.
Abin da ya kamata ya kenan, saboda ko aya ma da ta zo akan zihari a jere da dai aka kawo wannan aka kawo.
Kaga can ko kuma yawwa, sannan wajen rantsuwa idan mutum ya rantsuwa zai abu ko ba zai ba, sai kuma ya zo ya yi. Fa kafaratu id'amu asharatu masakin min awsadi ma tu'muna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Iri ɗaya ce da wannan ko da bambanci? Wannan akwai zaɓi ko? Kafarar rantsuwa akwai zaɓi, amma wannan sai ka kasa ɗaya za ka yi na biyu. Shine bambancin su. Kun fahimta? Yawwa, wannan audin ka koma tafsiri za ga wato malamai za ga irin bayanan da suka yi. Saboda haka a nan sai ka kasa na farko za ka yi na biyu, amma wajen rantsuwa kana da option. Yanzu da mutum ya zo, abin da ya sa ku je ana yawan yin azumin saboda kowa ya ga shine ya fi arha, ba zai ɗau kuɗi ya baya ba, zai ɗinkawa. Amma gurin mai kuɗi kaga shi yanzu ya ɗinka wasu kaya guda biyu wanda ba zai ko mai ulcer chronic misali, sai yana da zaɓi a nan. Ciyarwa, wani da ya zo yanzu zai ga ciyarwa, kuma ciyarwa fa in ka kalle ta arhar gaske ne da ita. Abinci ne zaka ba almajirai guda uku fa, an guda 10, shikenan.
Ba za ta wani.
Now.
Abin fahimta kuma shi ne a har yanzu sani idan mutum ya karanta ko ya zo wajen taro irin wannan an karanta ya ji, bai halatta masa cewa ya ɗauki hukunci a kansa.
Haka. Haka. A kan kansa ba. Shine daidai, tun daga sahabbai suna tattaki sai ya nemi fatawa.
Sai ya nemi
Gaskiya ne, abin da yallaɓe yake magana a kai shine cewa sau da yawa idan kawai dan kana zuwa majalisi ko an zo in matsala ta faru, to bai kamata mutum matsalar ta faru a kan kansa kai tsaye yanke hukunci ba. Da wani lokacin zai ba wa kansa son zuciya, abin da zuciyarsa take so ko. Amma idan ya yi tambaya ko da a zuwan wani ne, to zai fi samun nutsuwa shi ma cewa ya san ba da kayi wannan abin ba. A kan kansa ya san me za a yi. Idan ya samu kansa a gurin da babu wanda zai bashi fatawa, wannan muna magana akan mai son zuciya fa.
Kamar dai mutanen misali an san hukuncin wanda ya kashe wani a kashe shi.
Eh. Eh.
To amma kaga mutane suka taru suka kashe shi, sun ɗau hukunci a hannunsu.
Ok, to na ƙara fahimta inda aka sa gaba. Cewa dama ɗaukar hukunci a hannu ai ba na kowa ba ne, na alƙali ne da hukuma. Saboda haka kaga ai misalin da ya bayar shine, kaga ai muna biya a karatu cewa annafsu bin nafsi wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Sai kawai a hanya kaga wani ya kashe wani, sai ka ɗau makami kai ma ka kashe shi. Da an magana ka ce Allah ya ce annan nafsa bin nafsi, to kai ma ko za ka ɓawulla ka lahira, domin dokar ba a hannunka take ba. Na'am, na'am, haka haka, misali.
Akwai waɗanda suka makara ba su ba sa yin
Haka. To ga wata fatawar kuma.
Ta sha kan
Shi maganar misali Alhaji ya ce akwai waɗanda su kuma suka makara ba su yi sahur ba, to washe gari fa shi ma Allah ba za a yi mar azumin ba.
Zai ce maka ya makara.
Eh, saboda ya makara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sa kaga an yi magana cewa wayancan a ƙauye ne yake da wannan jahilcin, wannan kuma na binni ne. Ai ba ma wayannan ba misali, ko ba ai magana tribe ba Alaji, matsalar guraren duk waɗanda ilimi karatu bai ishe su ba za su fada cikin wayannan abubuwa.
Ban sani ba ko suna danganta abin ne da wannan.
Gaskiya ne, Wannan matsalar koda suna danganta shi da wannan kuskure ce, da aiki ne na kuskure gaskiya, cewa wani mutum ya makara bai yi azumi ba, a bai yi sahur ba, to shi ma fa ba zai azumi ba, domin ba zai iya jurewa ba da wannan yunwar. Wannan ba dalili ba ne, ba dalili ba ne. Saboda haka daidai yake da wanda ya ɗauki wancan, to wancan hukuncin a hannunsa ba daidai ba ne. Allah ya datar da mu. Ana Aisha radiyallahu anha qalat, nan ne ko an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce a tara julun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil masjidi, wani mutum ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam a cikin masallaci, ya zo masa. Faƙala sai ya ce ihtaraktu, na ƙone. Wato kaga ai a wata ruwa ya ce ai halaktu, na halaka. Can kuma ya tawo yana cewa na ƙone, na ƙone. Kala sai ya ce min mazak, me ya faru haka? Ai wato kamar Annabi yana gaya ma kai ba a ƙonewa a gurin nan, ka zo Madina, wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Yace ba a ƙonewa a wannan gurin, me ya faru? Kala ya ce waqa'tu bi imra'ati fi Ramadan, to na sadu da iyalina a cikin watan Ramadana. Kala lahu, sai ya ce da shi, Annabi ya ce da shi tasaddaq, sai ya ce to kai sadaka. Kala sai ya ce ma indi shay'un, ba ni da abin da zan yi sadaka da shi. Fajalasa, sai ya zauna. Wa atahu insanun yasuqu himaran, kawai sai ga wani bawan Allah ya zo yana ya koro mangala jaki, ya koro jaki da kaya a kansa. Wa ma'ahu da'amun, a tare da shi da abinci. Qala Abdurrahman ahadu ruwatil hadith, kaga wacce ruwaya ce kenan ko yawa. Saboda haka Abdurrahman ɗaya daga cikin wanda suka yi ruwayar hadithin sai ya ce ma adiri ma huwa, ban san meye a ciki ba, domin karkace ya ci karo. Yawwa, in ta mora ne zai ce ya ci karo, ba cin karo. Wannan hadisin ne aka takaito ma duk ruwaya ɗaya ce. Sai ya ce ban san me ya zo da shi zuwa ga Annabi alaihi salatu wasalam ba. Faƙala sai Annabi ya ce ainal muhtarik, ina mai cewa ya ƙone ɗin nan, gobara ta kama shi, yana ina? Faƙala sai ya ce ha ana za ya Rasulallah, gani nan. Ƙala sai ya ce khudh hadha fatasaddaq bihi, to ɗauki wannan ka je ka ba da shi sadaka. Ƙala sai ya ce ala ahwaja minni ma, wato ma menene a gaba ya goge, eh mali ahli da'amun, ya ce ga wanda ya fi ni buƙata bayan duk gidana ma ba abinci, iyalai na ma ba su da komai. Ƙala sai ya ce to fa kuluhu, ya ce to ku je ku ci tunda kun fi kowa buƙata. Shine dai waccan ruwayar da muka biya, an gane ko? Yawwa, kun ga akwai ruwayar Imam Ahmad, amma bata inganta ba, sai dai malamai suna ba da fatawa da ita. A ruwayar Abu Hurairah ce da Annabi yake cewa man afdara yawman fi Ramadana min ghairi maradin wala rukhsatin, sai ya ce lam yaqdi anhu siyamu dahri kulli wa in samahu. Ruwayar bata inganta ba, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin wato Musnad nasa, cewa duk wanda ya karya azumi a cikin Ramadan, shi sa ake cewa wanda ya karya azumi a cikin yinin Ramadana ba tare da rashin lafiya ba ko wani sauƙi da aka yi na tafiya ko wata larura, to ko ya yi azumin na zamani guda gaba ɗaya Allah ba zai biya wannan ranar azumin ba. Wa in samahu, ko da ya azumci yini zamani guda ba zai biya wannan azumin ba. Hadisin bai inganta ba, amma abin da malamai suke magana a kai shine shi sa za ku ga wata shekara a baya za ku ga irin fatawoyin da Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya riƙa bayarwa har aka yi muƙabala a lokacin. Ai akwai irin wannan fatawar, ya ba da fatawar cewa duk wanda ya karya azumi da gangan to ba wata kafara da zai. To iya wannan tsayawar kawai da rashin bayani sai wasu suka fahimce shi bai bai. Shi sa ai kaga shi kansa ilimi in ka duba yanayinsa kana so ka zauna lafiya, kamar yadda Imam Shafi'i yake faɗa cewa ana ba wa kowa gwargwadon ƙwaƙwalwarsa ne. Kun fahimta da kyau ku? Sai suka yi mata gurguwar fahimta, aka yi ta bugawa har sai da ta kai matakin da aka je a lokacin shi ma har gidan sarki. Da aka zo ya buɗe littafi ya karanto cewa kaza kaza kaza. Amma abin da ake magana na farko, kaga hadisin bai inganta ba. Abin da ake magana shine duk wanda ya karya azumi da gangan, maganarsa tana kan turba cewa ba wata kafara da zai. Abin da ake nufi a nan, inda zai ta yin azumi fa ba zai biya azumin ba saboda girman azumin.
An fahimta da kyau ko? Wato shi tashin hankalin nasa da irin razanin da ake so a nuna mar cewa laifin da yayi wa Allah fa ya fi ƙarfin a ba da wani abu da zai compensate. Shine abin da ake so a nuna masa. Eh, saboda haka shi sa to ya zai shi ne aka ce sai dai ta azumin nafila ya ta istighfari domin ta'adin da yi. Me yasa? Saboda shi azumi, kare azumi da gangan ba nasi. Duk da a malikiya ana ramawa ko, amma babu nasi. Amma wanda ya karya da in ka zo ka ce wanda ya yi azumin wancan ga wani can ya sadu da iyalin, sai a ce mai saduwa da iyali ne, shi annabi ya gaya wa. Amma wanda ya ci abinci da gangan babu nasi a kansa, kuma gaskiya ne babu. Ka nuna mar girman zunubinsa. Eh, sai yawwa ya riƙa jin cewa lallai laifin nan da yawa Allah Maɗaukakin sarki babba ne. Misali, wasu ne aka zo aka kamo 'yan fashi ko kidnappers, duk da aka zo aka yayyanke musu shekara goma goma, duka alkali ya yanke, sai aka ce ga can gang leader ɗin shi kuma sai aka ce mai girma gwamna ne zai yanke ma hukunci. Kawai aka bashi haka, za a bashi shekara 10? Eh, ai wataƙila zai ta sa a ransa anya ba kashe ni za a yi ba, ko ba haka ba? To saboda haka girman zunubin ya girmama, shi za aka ce ba zai ba a faɗi ma me zai biya ba, saboda raina Allah ne. Kar ya azumi da gangan raina Allah ne. To me za a ce wanda ya raina Allah, me za a ce yayi ya biya rainin da yawa Allah? Akwai abin da zai biya rainin Allah? Shine kawai maganar. Eh, kun fahimta? Eh, ya ce kuma azumi nasa ne, ya ce kai kace ba za a yi ba, sai ka raina shi. Akwai abin da zai biya rainin Allah? Wannan shine kawai amsar. Ina fata yanzu kowa ya fahimta, ba wai kawai an ƙyale shi ba ne saboda ya ci bilis. A'a, raina Allah ba shi da abin da za a biya da raina Allah. Shine kawai amsar. Allah ya sa mu dace. Ya cika ko? To ina ga nan wannan dai abin da muka yi ta so mu biya, ina ga sati mai zuwa za mu rufe karatu. Kun ga ba za mu iya gama babubukan zuwa ƙarshe ba insha Allah ta'ala. Sati mai zuwa sai mu tashi babi na gaba, babi na 14, hadisi na 680 daidai. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, amin ma aka. Na'am?
Kamar yadda aka biya hadisin da yake magana akan ya afka wa iyalinsa.
Tazarce? Na'am.
To malam, ya kafara ta kasance ita matar ya za ta yi nata ko duk iri ɗaya za su?
Eh, idan da consent ɗinta duk iri ɗaya za su. Idan kuma zuwa ya aka fi ƙarfinta, ko kuma misali ita tana al'ada a lokacin, ha ita ba ta da matsala, ka fahimta da kyau ko? Duk da haka ya je ya fi ƙarfinta ya yi, shine mai laifi. Akwai malamai suna ta kawowa, shi ma wannan akwai debate ma da aka bayar, cewa idan meye matsalan matar, wannan aka yi ta kallo, domin wasu su ce to ai ta matar babu wani nasi a kanta, sai aka ce ai illar za ka kalla. Illar alhukum ya duru ma illatihi wujudan wa adaman. Ka fahimta da kyau ku? Dan na taba jin wani shi ma bafata akan wannan, cewa wai ita matar ta ci bilis kenan, kaza kaza kaza. Ba haka ba ne kuma. Na'am.
Kan maganar ramuwa ne.
Haka.
Idan mutum yana da ramuwar azumi guda 10,
Yana da ramuwa azumi guda 10.
kuma azumin ya rage saura kwana 5, ya zai iya rama wannan?
Na'am. Wallahi ba ƙaramin mai ganganci ba ne. Shine ba ƙaramin mai ganganci ba ne. Shi yasa ai kaga hadisin da muka biya satin da ya wuce, mun biya a nan ne ko, cewa hana sadar da azumin Ramadana da kwana 2 ko yini ɗaya. A wannan lokacin mun yi magana akan cewa banda mutane guda uku. Za ku iya tuno mana su? Wanda ya saba yi, bara in tuna muku. Wanda ya saba azumi dama Litinin da Alhamis, ɗaya kenan. Sai mutum na biyu. Na'am?
Sai wanda ake bin nasa azumin Ramadan.
Wanda ake bin sa azumin Ramadana, misali ya zo ya yi dab da shi, duk da kai taka fata ta tike akan cewa ya wuce, bai tashi ramawa ba saboda shegantaka. In dai shegantaka ce, sai da azumin ya rabu kwana 5 wai zai rama kwana 10. Ka fahimta da kyau ku? Da kuma wa akwai na ɗayan mai kafara. Kun gane ko? To shi wannan abin da za a ce masa bai kyauta ba, ko shakka babu, idan ya zo yanzu zai yi azuminsa guda 5 cir ɗin, domin ya shiga cikin ukun nan, sannan kuma bayan sallah sai ya rama wannan dai da ake winsa, har yau azuminsa na rataye sai ya biya. Shi ne kawai, wallahu alam, iya abin da na fahimta kenan. Allah ya datar da mu.
Wannan a majalisinmu na gobe, satin da ya wuce mun biya Ibadatun Nabi. Injiniya ya turo min wani littafi, sai da na fitar da shi na ga shafi 115 ne, ba zai karanta ba kwata-kwata, kuma rubutunsa ƙanana, amma littafin ya yi kyau, akan azumi ya yi shi, wai Dalilul Anam, Dalilul Anam fi shahri Ramadan. Wannan risalar ta biyu ita za mu biya gobe insha Allah, za mu iya karance ta ita ma a goben insha Allah. Shi kuma sunansa Haka za saman Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma talkisi ne a cikin Zadul Ma'ad. Wane mutum fi hadi khairul ibad. A cikin Zadul Ma'ad aka dan tsakuro abubuwan wanda wato a cikin Zadul Ma'ad za ga irin yadda Ibn al-Qayyim ya bayani sosai yadda annabi yake azumi. To sai tsakuro mana wasu abubuwa da za mu karanta a ciki. Haka za samun Nabi sallallahu alaihi wasallam min Zadul Ma'ad ibn al-Qayyim, insha Allah ta'ala ita za mu karanta. A majalisin mu na Alhamis kuma, shi kuma sati mai zuwa, shi ma ran Alhamis za mu rufe karatu, domin muna biya Ru'usu Aqlam na ai photocopy. To an gane ko? To shine. Na'am, komanda.
Karyewar azumin da aka yi wannan da abin da ne ban fahimta.
Na'am.
Karyewar azumi da aka faɗa game da ainihin wanda ya tsarki lokacin mana ya jinkirta
Eh. Lokacin sahur bai yi ba? Bai yi?
Lokacin da aka sha ruwa sai bai sha ba sai kai misali da mata ta sha.
Eh eh.
Ka ce azumin sa ya karye, ba azumin kenan ko a'a?
To na fahimta. Abin da nake nufi shine wai maganar da ne akan mata, kamar mace yanzu da ga ta yi misali an sha ruwa ta ƙi ta sha ruwa har zuwa ƙarfe 7, kaga lokacin ta kama abinci ma tana wallahi sai yanzu zan ci, kai kuma lokacin wajen isha'i ma an fahimta. Sai ya ce karyewar da muka ce azumin yayi ana nufin babu ladan azumin ko kuwa ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi shine wato ta sha ruwa ko da bata sha komai ba, to kawai ta sha ruwa a gurin Allah, amma azumin ta kai ladanta ya cika.
Amma daga lokacin ladan ya yanke na yin azumin lokacin.
Shine abin da nake nufi, lada ya yanke na wannan kishirwa da kishin da take na ibadar da take, to ta tsaya fa daga wannan lokacin, sai dai a bata ladan soya kosai da soya dankali. Na yawa. To wannan shine wannan bayanin ya ma'ana ta yi, an gane ko? Daurin aure ne. To ga wani ma zai kuma tashi. Iyalan Alhaji Yahaya Idris Madobi da na Malam Umar Abdullahi suna neman alfarmar jama'a cewa a je ɗaurin auren Nura Yahaya Idris Madobi da kuma Hajara. Hajarat. Ita fa Hajara babu ta'un. So da kowa rubuta yake Hajar. Shi yasa unisex ne, ana sawa namiji a sawa mace. Hajar. An gane ko? Amma ba Hajaratu ba ne, Hajar. Hajara Umar Abdullahi Jaru, wanda za a yi ranar Lahadi 28 ga watan Maris shekara ta 2021 ƙarfe 11 a Atiku Abubakar Road, Gandun Albasa, masallacin Kwayo. To muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya sa musu albarka, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ya ba su zuriya ɗaya ba. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙo Ubangiji da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi. Waɗanda suka sa aure a gaba da wanda aure ya sako a gaba, Allah ya tallafa musu. Ibada da muke tunkara ta azumi, Allah ya sa mu yi lafiya. Allah ka ba mu ikon bauta ma yadda kake buƙata a ciki. Muna roƙo Ubangiji da sunayensa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya zaukar zaunar da ƙasar mu lafiya. Kuncin rayuwa da matsaloli da ake ciki na ƙasa, Allah ka yaye mana. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa la umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ardaka ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma.